Gani? Akwai wani mawaƙi da wani misali ya ce kai ne kai baƙo, ka ba shi masauki a shagon ƙofar gidanka, duk abin da ka ci sai da ka ƙara ma saboda ka girmama shi, ka nemo wani special abinci ka kawo masa, duk abin da zai buƙata ka kawo masa. Ko kun gani? Sai da kuka gama tattaunawa da shi irin ta ɗan raka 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 dare ɗin da ɗebe makewa, sai ka ce, "Ab, na manta fa, ya kamata in kawo maka maganin sauro." Sai ka ɗan tashi ka ce, "To bari in je in samu maka maganin sauro." Ka bar shi a nan gurin. Sai da ka je ka sayo maganin sauro, ka zo ka leƙo shago, sai baka gan shi ba. Sai ka shiga cikin gida kai cigiya, ina baƙon nan kwaye? Sai ka tar da shi a ɗakin matarka amaryar. Ko ba gane bai? Da Allah wannan baƙon zai gama lafiya? Rigima ta faru ko bata faru ba? To wannan fa abin da ya faru ba wani abu ba ne ba, kawai yayi tarayya da kai. Kun gane? Yanzu ya zama kishiyarka wajen wani guri da kake banta da shi shi kadai, shi kuma ya zo ya ce zai tarayya da kai a gurin. Dan haka ya bata ma rai.
Dole.
Dan haka yanzu da kanku kuka ba da amsa, an watsi.
Wallahi ba zai kwana ba.
Ko gane bai? To Allah ta'ala ya ajiye, ya halitta kowane halitta, ya ajiye shi a matsayinsa. Kun gani? Yanzu kuma sai ka ce kai matsayin da Allah ɗin ya ajiye ka, kai ka rena wannan matsayin. A'a, yanzu kujerar ta Allah ɗin kake so a yi takara da kai. Wannan shine shirka, ba na ba. Allah ya ce ku nemi taimako na ni kadai, ku bauta mani ni kadai. Duk a cikin waɗannan abubuwan da ka ɗauka na Allah sai ka bai wani, to wannan ɗin fa yanzu ya zama kishi Allah. Ko kun gani? Ku bauta mani ni kadai. Kun gani? Ku nemi taimako na ni kadai. Sai ka kama bautar wani. In ma baka yi bautar wani ba direct an gani, a'a, sai ka kama ɗaga hannu kana roƙon wani irin abin da Allah kaɗai ake roƙo. Wannan ya zama abokin takarar Allah. Ina fata an gani. Da haka manzon Allah ya bai Abdullahi bin Mas'ud amsa akan cewa laifin da ya fi kowanne girman haɗari, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka. Jama'a, wannan shine laifin da ya fi kowanne girma ko? To shine fa kuma yanzu ake ta tallatawa a ƙauyukan kuma ana ciniki.
Ta ciniki wallahi.
Wallahi wallahi, wanda bai iya komai a cikin addinin musulunci ba, sai ya zo a kawo ma wannan mutum a ce shi ma wannan ana roƙonsa. Don haka shi da abin da aka fara koya maka karatu da shirka, a koya ma shirka. Suna nan suna ganin waɗansu bayan Allah a matsayin alloli, suna ɗaga hannu suna roƙonsu. Haka aka koya musu. Da musu karanta tauhidi ba su san waye Allah ba. Kun gani? Kai shi kansa wanda aka nuna musu, wallahi a ƙauyuka ba su san meye matsayinsa ba. Wallahi akwai wanda muka yi magana da shi, wai shi a haukansa a abin da aka ɗora shi ya ɗauka wai sahabi ne. Wannan tsohon da ake liƙa hotonsa ba, wallahi cewa wai ya ɗauka sahabi ne. A can a ƙauye aka same shi a gona aka koya mar wannan iskancin, kuma ya kama yake yi haika. Na je na ce, wai ka san matsayin wannan bawan Allah kwa? Ya ce sahabi ne, jika manzo Allah. Subhanallah. Tsakaninsa da sahabbai shekara 1250, shekara 1250 tukunna uwa ta tafi shi a duniya. Amma aka samu kunzumin jahilai sai aka koya musu sanin darajarsa sama da sahabbai. Akwai wanda za ka yi shooting ɗinsa ba zai gaya maka sahabbai 10 ba. Bai san su ba, bai san su ba. Ba a gaya masa darajarsu ba, ba a karanta masa tarihinsu ba, bai san meye matsayinsu ba a gurin Allah, a gurin manzon Allah. Bai san wani zamani suka yi ba, bai san gudunmuwar da suka bai wa musulunci ba, duka bai sani ba. Amma rana ɗaya an ɗauko wani fasinja an dire ma a gaba, An nuna masa girmansa da mukaminsa da matsayinsa sama da kowa. Bai san kowa ba addinin musulunci ya sani. Wallahi sanan a gauyuka babu addini. Ba iyaka wallahi. Allah ka kiyaye. Dan haka wannan gaskiyar lamari sanyawa Allah kishiya ne. A rinka roƙon, a rinka ɗaga hannu ana roƙon wani Allah irin buƙatar da Allah kaɗai za a faɗa. Taimakon sa'a, neman agaji, neman arziki, neman rufin asiri, neman kasuwa, neman sa'a a cikin kowane irin abu. Ba wanda ake kaiwa wannan kukan sai Allah. Ya halatta kai ɗan adam ɗan uwana in nemi wata buƙata a gurinka, amma wacce zaka iya. Babu wani laifi in yi sallama kawai gidanka in ce taimako na zo ka na zo nema. Na me? Ranta min 20,000. Wannan taimako ne ta fuskar da zaka iya. Amma ina daga gidana baka san ma me nake cewa ba, in rinka kiran sunanka ina cewa ka bani sa'a. To wannan fa kai tsaye na mai da kai Allah. In rinka daga hannu ina kiran sunanka ina cewa ka kare ni daga sharri. Wannan fa Allah kare yake yi wannan. Ina fata an gane. Wallahi dole ne al'umma masu da'awa su tashi wajen wayar da kan al'umma. Al'amarin nan fa ya wuce yadda kuke tsammani. Duk yadda kuke tsammani wannan abin ya wuce. Tauhidi yayi karanci. Shirka da yau Allah kishi yayi yawa a cikin birane da a cikin ƙauyuka. Ba inda nake jin haushin abin wallahi ina ƙauyuka. Saboda me? Ba a koya musu asalin addinin ba. An je an koya musu barna. Wallahi akwai garin da naje annan nan ɗin ba nisa cikin kalmar kuma da jama'a mata. Wallahi na tarar da gantama gantama samari ba sa azumi. Kun gani? Sun fito da dumame da safe suna ci. Ni kuma na je garin da sassafe zan ɗebo leburorin ta gona. Na ce a'a. Kuma kowanne daga Abdurrahmanu sai Ibrahim sai Alƙasim. Kun gane? Sai Muhammad Rabi sai waye. A'a. Na kasa haƙuri malam. Da kyar na lallaba muka tafi inda zamu. Sai da muka tafi a hanya nake ce musu, to wai ku menene matsalar ku da ba ku azumi a Ramadana wallahi? Suka ce malam muna yi. Ta suka muna yi amma ba kullum ba. Musulmai ne malam, musulmai ne. Ko ba gane ba? Musulmai ne wallahi tallahi, kowanne da matarsa a gida, wani da 'ya'ya, amma ba sa azumi. Haka na gani da idona, na ce me yasa ba ku yi? Suka ce muna yi amma ba kullum ba. Bunƙasar jahilcinsu da rashin gane addinin Annabi Muhammadu, wai su a gurinsu shi azumin ma shi ganin dama ne a gurinsu. Ran da suka ca suka yi, ran da suka samu aikin ƙodago za su je, turan nan ba za su yi azumi ba. Amma ran da ba su samu aiki ba suka tabbatar da kowa yana gida, turan nan kuma za su yi azumi. Haka suka faɗa mu. Jama'a irin waɗannan mutanen baka kai musu ɗauki wajen ka sanar da su addinin kansa ba. Kun gane? Domin kishin ka yaɗa wata ɗariƙa a ce ta mamaye duniya ko ta mamaye ƙasa, sai ka je baka koyar da su annabi ba, ka koyar da su wani bawa hakan nan. Baka nuna musu girman Allah ba, ka nuna musu girman wani mutum. Da haka daga ƙarshe za su taso ba san addini ba, ba san darajar sahabban manzon Allah ba, wanda suka kawo saƙon nan suka yaɗa shi duniya, wanda suka sani kawai wannan tsohon. Kun gani?
Na'am.
Aikin da ake ta yi kenan a ƙauyukan nan na dole mu tashi tsaye, za mu tashi. Allah ka kiyaye. Wallahi abin ya wuce yadda kake tsammani. Da haka Allah ta'ala ya ce mana ina ne? Yuhibbuna hukka billah ko wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suke masu imani mafi tsananin soyayya su suna yin ta ne lillah, ga Allah. Walau yara allazina zalamu, kun gani? Idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. Kaji waɗanda suke kafurai wanda suka zalunci kawunansu. Kun gani? Da za su ga lokacin da waɗannan kafirai ɗin wanda suka yi wa Allah kishiyoyi, lokacin da suka ga azabar Allah, Gani? Lokacin da suka ganta ido da ido, ga wuri ga waina, to da za ka gane cewa annal quwwata lillahi jami'a, ko kuma su ɗin da sun gane cewa annal quwwata lillahi jami'a, cewa ƙarfi ga baki ɗayansa na Allah. Wa anna Allah shadidul iqab ko shadidul azab, ko wa anna Allah shadidul azab, da sun san cewa Allah ta'ala shine mai tsananin azaba. An gani? Lokacin da za su ga azaba ido da ido, kun gani? To za su tabbatar da cewa ƙarfi ga baki ɗayansa na Allah ne, kuma Allah shine mai tsananin hukuma. Yace kuma hallau iz tabarra allazina tubi'u, iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Kun go? Da zaka ga lokacin da kana ji ko waɗanda aka bi za su yi tawaye ga waɗanda suka bi su. Kun gani? Waɗanda aka bi za su yi tawaye wa waɗanda suka bi su. Wannan abin da muke magana, wani mutum ya zo da zaƙin baki da dubara da falsafar bayani, ya raba ku da Allah, ya haɗa ku da wata kishiya ga Allah, kuma shi yana baza riga, ku kuna ta biyayya gare shi. Kun gani? To za a je ran da wanda aka fi, wanda aka yi wa biyayyar zai ce ba ruwansa da wanda ya bi shi. Kun gani? Dan me? Ra'ul azaba. Kun gani? Da shugaban da wanda aka shugabanta duk sun ga azaba ido da ido, don haka shi yake cewa ni fa ba ni kai wa biyayya. Shi kuma yana cewa ni fa kai na bi. Za a yi gaddama, za a yi la'anceceniya tsakanin wanda aka bi da wanda ya bi. Idan sun ga azaba za su yi tsinuwa a gaban Allah. Allah shi malam na mai gandi yana cewa yara su da manyansu.
A ranar ba yaro ba babba mala.
Da yara da manyansu. Su yara suna cewa ya Allahu sarkinmu, mun bi ta shugabanninmu su suka ɓadda mu hanya. Abinda yara za su ce da manyan kenan. Mun bi ta shugabanninmu